6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Majalisar Wakilai ko ta amince da tsawaita wa'adin kasafin kuɗin bara zuwa ranar 30 ga watan Disambar bana. Hukumar NAFDAC ta cafke wasu mutane shida tare da rufe wasu shaguna da aka samu suna sayar da mayukan canza launin fata a nan Kano. Sanata Barau Jibrin ya gargaɗi ƙungiyoyin Arewa da su daina ayyana shi a matsayin mai neman takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. A ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta la'anci Amurka da Isra'ila kan ci gaba da halaka gwamman masu karɓar tallafin abinci a zirin Gaza. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Laraba 28 ga watan Zulhijja 1446 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 25 kenan ga watan Yunin 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Majalisar Wakilai ta amince da karatu na biyu na ƙuduri da ke neman tsawaita lokacin aiwatar da ɓangaren manyan ayyuka na kasafin kuɗin shekarar 2024 daga ranar 30 ga watan Yuni zuwa 31 ga watan Disambar bana. Mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar Ibrahim Abdullahi Halams shine ya gabatar da ƙudurin a gaban zauren majalisar a zamanta na jiya. Da yake tsokaci kan ƙudurin, shugaban majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya ce wajibi ne a tsawaita lokacin aiwatar da kasafin kuɗin kasancewar ba a yi wani muhimmin abin a zo a gani ba wajen aiwatar da kasafin kuɗin na shekara ta 2024. Majalisar ta amince da ƙudurin bayan kaɗa ƙuri'ar murya, inda daga bisani aka tura shi zuwa gaban kwamitin zaman sirri na majalisar domin ɗaukar mataki na gaba.
To a wani ɓangaren kuma, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta cafke wasu mutane shida tare da rufe wasu shaguna da dama a kasuwar Sabon Gari da ke nan Kano bisa zargin su da sayar da mayukan canza launin fata da aka fi sani da bleaching. Babban jami'in hukumar mai kula da nan jihar Kano, Kasim Ibrahim, ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da aka gudanar jiya nan Kano. Ya ce aikin ya biyo bayan korafe-korafen jama'a da aka samu a shafukan sada zumunta da kuma umarnin da shugabar hukumar ta bayar. Ya kara da cewa binciken da hukumar ta gudanar ya gano wasu mutane shida da ke da hannu dumu-dumu wajen rarraba mayukan canza launin fatar ba ta da samun izini ko bin ƙa'ida ba. Sumaman da hukumar ta kaddamar bisa haɗin gwiwar sashinta na bincike da bin doka ya haifar da kama waɗanda ake zarge ta da rufe shagunan nasu da kuma ɗaukar samfurin mayukan domin gudanar da bincike a ɗakin gwaje-gwaje.
Gwamnatin jihar Kano ta bayyana dalilan da suka haddasa samun tsaiko wajen fara aiki da cibiyar kula da masu cutar daji ta jihar Kano da ke a unguwar Giginyu a nan Kano. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana cewa babu wani kayan aiki da aka saka cikin asibitin har zuwa lokacin da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta hau mulki shekaru 2 bayan kaddamar da cibiyar. Dr. Labaran ya kara da cewa yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin tsohuwar gwamnati da kamfanoni da suka samar da kayan aikin cibiyar ta kare kafin ƙarshen mulkin tsohuwar gwamnati. A wata hira da yi da Arewa Rediyo a jiya, Dr. Labaran ya bayyana cewa barin cibiyar lafiyar da aka kaddamar ba tare da fara amfani da ita ba tsawon shekaru 2 hakan na nufin cewar an wufantar da aikin.
Ta wani labarin mai kama da wannan, jam'iyyar PDP reshen Jigawa ta bayyana damuwarta kan tagayyara da babban asibitin gwamnati na Dutse, babban birnin jihar, ke ciki. Tana mai kira gwamna Umar Namadi da ya gaggawa ɗaukar matakin gyara asibitin. Bayanin hakan da yana ƙunshi ne cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, Umar Danjani, ya raba manema labarai jiya a Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Umar Danjani ya nuna bacin rai kan halin da asibitin ke ciki, yana mai cewa hakan na nuna yadda tsarin kiwon lafiya jihar ke samun koma baya. Jigo a jam'iyyar ta PDP ya ƙono damuwa kan ƙarancin ma'aikatan jinya da likitoci a asibitin, yana mai cewa hakan barazana ce ga lafiyar al'umma da ke dogaro da wannan asibiti.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya nisanta kansa daga kiraye-kiraye da wasu ƙungiyoyi ke yi, cikin su hadda Majalisar Cigaban Matasan Arewa, na buƙatar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zaɓe shi a matsayin wanda zai yi masa takarar mataimaki a zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ismail Madashir ya fitar, Sanata Barau ya buƙaci ƙungiyar ta gaggauta janye wannan buƙata tare da mai da hankalinsu wajen marawa gwamnatin Tinubu baya.
Rashin ambatar sunan Kashim Shettima a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Bauchi ya janyo cece-kuce da ƙorafi daga wasu mahalarta taron, inda suka nemi a sanya sunansa cikin jerin mutanen da aka amince su yi takara a zaɓe mai zuwa. Tuni dai ake ta raɗi raɗin cewa Sanata Barau da wasu jigajigan 'yan siyasa daga arewacin Najeriya za su iya fitowa a matsayin wanda za su yi wa Tinubu mataimaki a zaɓen shekarar 2027. To sai dai sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Ajibola Bashiru ya ce har yanzu ba a fara tattaunawa kan wanda zai zama abokin takarar shugaban ƙasar ba.
To bari mu sake dawowa Kanon Dabo, inda gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya Allah wade da kisan gillar da aka yi wasu matasa biyan asalin jihar Kano masu suna Barhama Suleiman da Jamila Ahmad a birnin Makurdi na jihar Benue. A wata sanarwa da magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa fitar, ta bayyana cewa wasu mutane da ba san ko suwaye ba sun farwa matasan ta da halaka sa lahira. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ta shirya tsaf domin ganin an kama waɗanda suka yi aika aikata da gurfanar da su gaban shari'a. Sanarwa ta ƙara da cewa gwamnan ya mika saƙon ta'aziyya musamman gaban malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ibrahim Khalil, wanda shine mahaifin matasan da aka halaka.
Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ba za ta kama kowa ba saboda suka ko cin fuskar wani jami'in gwamnati, cikin su har da shi kansa. Ya ce 'yan ƙasa na da 'yancin bayyana ra'ayinsu matuƙar ba su wallafa ƙarya ko yaɗa labaran da ba su da tushe ba. Kalaman nasa sun zo ne a daidai lokacin da ake ƙara nuna damuwa kan yadda ake zargin rundunar da amfani da ƙarfin iko wajen murƙushe masu suka da nuna bambancin ra'ayi a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi yayin wani taron manema labarai a birnin tarayya Abuja, sifetan 'yan sandan ya ce sukar gwamnati, musamman ma idan ta kasance mai ma'ana, na da amfani wajen ƙara ƙaimi ga jami'an gwamnati domin su riƙa yin aiki tare da kamanta gaskiya.
To a gefe guda kuma babban sufetan 'yan sandan na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayyana cewa an kama mutane 26 da ake zargi da hannu a harin kisan gillar da aka kai garin Yelwata da ke karamar hukumar Guma, jihar Benue. Ya ce harin mutane 47 daga cikin mazauna garin ne da aka halaka, yayin da 'yan sanda suka halaka mutane biyu daga cikin maharan, sannan fiye da mutane 100 suka rasa matsugunansu. Egbetokun ya bayyana haka ne a taron manema labarai da ya gudana shirkutar rundunar 'yan sanda da ke Abuja a jiya, inda ya kara da cewa mafi yawan waɗanda ake zargi an kama su ne ranar 22 ga watan Yunin da muke ciki.
Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta baiwa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike wa'adin kwanaki 7 da ya buɗe makarantun firamare na gwamnati da ke Abuja ko kuma ya fuskanci gagarumar zanga-zanga da ɗalibai za su jagoranta tare da rufe ma'aikatar raya birnin tarayya Abuja. Gargaɗin na zuwa ne sakamakon ci gaba da rufe makarantun firamaren gwamnati fiye da watanni 2 saboda wata rashin fahimtar juna da ba a warware ba tsakanin ma'aikatar raya birnin tarayya Abuja da hukumomin ilimi na ƙananan hukumomin Abuja. Ƙungiyar ɗaliban ta NANS ta bayyana cewa ta riga ta aika da wasiƙu daban-daban zuwa ofishin ministan, tana neman shiga tsakani da kuma ba da lokaci domin warware matsalar, amma har yanzu ba a samu mafita ba.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 8 a garuruwan Igabi da Ikara, dukkanin sa jihar Kaduna. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Kwamishinan ma'aikatar bunƙasa gidaje ta jihar Kano, Architect Ibrahim Yakubu Adamu, na taya mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar samun shaidar yabo ta Media Friendly Award, gwamnan da ya fi kowane gwamna kyakkyawar alaƙa da 'yan jaridu, wadda ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa ta bashi a yayin bikin cikar ƙungiyar shekaru 70 da kafuwarta a Najeriya. Kwamishinan na ma'aikatar bunƙasa gidaje ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf ya cancanci wannan lambar yabo bisa la'akari da yadda yake tafiyar da gwamnatinsa da shiga lamuran al'umma ga kuma ayyukan alkhairi da gwamna yake yi a lungu da sako na jihar Kano. Mai girma gwamna, Allah ya riko da hannayenka, ya ƙara maka tausayi da imani da jin kan al'ummar da kake jagoranta. Wannan saƙon taya murna ne da kwamishinan ma'aikatar bunƙasa gidaje ta jihar Kano, Architect Ibrahim Yakubu Adamu.
Madalla, barka da daga sashen talla za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Akalla mutane 46 da ke dakon samun tallafin abinci ne suka mutu sakamakon harbin da sojin Isra'ila suka a yankin tsakiya da kuma kudancin zirin Gaza, a cewar masu aikin ba da agajin gaggawa da kuma asibitoci.
Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke lura da harkokin jin ƙai ta soki tsarin rabon abinci da Amurka da Isra'ila ke goyon baya, inda wani jami'i ya bayyana tsarin a matsayin abin kunya da zama wani tarkon mutuwa. Hare-haren da ke salwantar da rayuka sun zama kusan al'ada a kowace rana a baya-bayan nan, amma ba sa samun kulawar ƙasashen duniya yadda ya kamata tun bayan yaƙin da ya barke tsakanin Isra'ila da Iran. Ba tare da an shigar da bayanan sabbin waɗanda aka halaka ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da Falasɗina 410 ne suka mutu sakamakon harbin bindiga ko jefa bam da Isra'ila ke yi tun daga ƙarshen watan Mayun bana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Farashin takardar Naira ya ɗan ƙaru a kasuwar bayan fage a jiya Talata, inda ta tashi daga naira 1,600 zuwa naira 1,595 akan kowace dala ɗaya idan aka kwatanta da yadda aka canzar da ita a ranar Litinin. Sai dai a kasuwar musayar kuɗi ta hukuma, bayanan da Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar sun nuna cewa farashin naira ya tsaya ne kan naira 1,550 kan kowace dala. Sakamakon haka, bambancin farashin da ke tsakanin kasuwar bayan fage da ta hukuma ya kama naira 50 zuwa 45 kan kowace dala.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, dan wasan gaba na ƙasar Brazil Neymar ya tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar Santos har zuwa ƙarshen shekara 2025, yayin da yake ci gaba da kimtsawa domin tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Neymar ya fara sana'a ta ƙwallo ne a ƙungiyar ta Santos kafin ya koma Barcelona, daga nan kuma ya koma zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kenan. Sai dai bayan raunukan da ya riƙa samu a ƙasar Saudiya, ya koma kungiyarsa ta Santos a watan Janairu ƙarƙashin wata yarjejeniya da za ta ƙara na 30 ga watan nan na Yuni. Raunukan da ya samu sun hana shi buga wasanni sama da guda bakwai cikin watanni 17 a ƙungiyar Al-Hilal ta Saudiya. Kazalika ya samu damar buga wasanni 12 cikin watanni 5 a dukkanin wasan da Santos ɗin ta buga, inda ya ci ƙwallaye guda uku rak.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 25 ga watan Yuni a shekarar 2014, akalla mutane 38 ne suka rasa rayukansu a hare-hare daban-daban da aka kai garuruwan Faɗan Ƙarshe da Nandu da ke karamar hukumar Sanga a jihar Kaduna. A rana irin ta yau a shekarar 2009 ne marigayi shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ya ayyana shirin afuwa ga tsageren yankin Neja Delta, matakin da ya buɗe sabon babi na zaman lafiya a yankin mai arzikin man fetur a Najeriya.
Karfe 6 da mintuna 12 a ƙananan hukumomin Minjibir da Ungwaggwa nan jihar Kano, da haka ne kuma labaran suka kammala. Sai dai kafin mai sallama, ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Majalisar Wakilai ta amince da tsawaita wa'adin kasafin kuɗin bara zuwa ranar 31 ga watan Disambar bana. Hukumar NAFDAC ta cafke wasu mutane shida tare da rufe wasu shaguna da aka samu suna siyar da mayukan canza launin fata a jihar Kano. Sanata Barau Jibrin ya gargaɗi ƙungiyoyin Arewa da su daina ayyana shi a matsayin mai neman takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta la'anci ƙasashen Amurka da Isra'ila kan ci gaba da halaka gwamman masu karɓar tallafin abinci a zirin Gaza.
Ina ruwan na goye da gwalo, ina ruwan na goye da gwalo, karin maganar kenan wannan rana ta Laraba daga ita sai Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM, Abdurrahman Balarabe Isa ne shi labaran tsaf kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.